الله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ainihin wato 15 ko 16 ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan huɗu shekara 2024, wanda muka sanar da cewa duk inda muke karatu na kowace rana a cikin kwanaki guda shida, da izinin Allah za mu dawo mu ci gaba da karatu tun da Allah ya ara mana lokaci. Daga cikin guraren da muke karatu akwai wannan majalisi na ainihin wato Khalid bin Walid, inda muke karantar da littafin shehun malami Tambihu Ulil Albab, a Malam Habibu Abi Abdurrahman Habibu Ahmad Jibril a Zamfari, wanda suke da littafi a hannunsu a su duba za su ga ina ganin kamar shafi na nawa muka ɗaya da 81 ko majalisi na 10 a to ni da yana ganin na 10 na rubuta, na 10 ne, nima haka na rubuta. Watakila mun yi wani bayanai wanda bai cikin darasin, ka gane, wanda mun ce tun da bayanan bai shiga ba an cire shi, sai muka ce shine majalisi na 10 ko. Ya ƙuli Muhammad al-Mashri anil Jami, ya al-Muhammad al-Mishri ya faɗa dangane da aljami, ya ce wa yashtamilu ala ayatin qur'aniyyatin wa ahadithin nabawiyya takallama sayyiduna alaiha. Ya ƙunshi ayoyin ƙur'ani da hadisai na annabi wanda shi shugaban nasu ya magana a kansa, wanda wannan yana cikin littafin Aljami'u lidirar ulum fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktub a mujalladi na 2 shafi na 464. Wa yaqulu Muhammad al-Marshi fi kitabihi al-Jami, ya ce wa sami'tuhu, naji shi at-Tijani yawman yaqulu, yana faɗa wata rana yana cewa idan fataha Allahu ala ashabi, idan Allah subhanahu wata'ala yayi fatahi ga sahabbaina, yana nufin ɗaliban shi. To shi kuma fatihi a gurinsu daga cikin ma'anarsa ma shine ya zamanto kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yana daga cikin nau'i na ma'anar da suke ba ainihin wato shi wato fatahi din. An gane? Mun sha faɗa a munasabobi banda Nurul Haqqi, Manasiku Ahlul Wudadi, kusan diwanin shi Ibrahim na ƙarshe ƙarshe yayi wa'annan ainihin wato kusan maganganu lokacin da yake cewa kullum walailahu wa barham mubtala bi Ahmad khairin nasi aini baha'i. Ya ce wa kullum walailahu, kowa da lailarsa. An gane laila'i eh kowa da abin da yake so. Ba akwai majnun abi laila ba wanda ake buga misali da shi gurin soyayya? To yadda wancan majnun abi laila ya kware son wata wajen wata mace, to shine shi kuma da ita sai ce wa kullum walailahu, kowa da lailarsa, ma'ana kowa da abin da ya haukace wajen son sa ko. Sai ce amma wa burhamu mutala, shi kan Shehu Ibrahim an jarrabe shi bi Ahmad khairin nasi, da san Annabi Muhammad wanda shine mafi alherin mutane, aini baha'i, ya ce shi Annabi Muhammad shine ainihin abun ban na ko kwarjinina. Sai ya ce wa min hasadin, Jaru alayya wa innani mubarrizu aqrani awana sibai. Yace saboda hasada, wa min hasadi, saboda hasada a kaina, jaru alayya, mutane suka yi zalunci a kaina. Wa innani, ni Shehu Ibrahim, mubarrizu aqrani, na tsire wa duk sa'an nina awana sibai tun lokacin yarinta. Duk wani tsarana da ka sani to na kece shi, na mai fintinkau tun daga lokacin yarinta. Sai ya ce wa qad tamma fathi inda mahadi wa qad anat jami'u rijalil ghaibi ta qada'i. To wannan wa qad tamma fathi, budi na ya cika. Daga cikin ma'anar da suke bashi shine budin Shehu Ibrahim ya cika, shine Shehu Ibrahim tun yana tsimman zanin goyo yake ganin manzon Allah. Shine wa qad tamma fathi inda mahadi, tun a tsimman zanin goyo. Shi yasa ya ce wa qad anat, hakika ta kaskanta gare ni, jami'u rijalil ghaibi, dukkan mazaje na gaibu, manya-manyan waliyan Allah, ta hata kada'i, suna ƙarƙashin hukunci na. Inda Shehu Ibrahim ka san manya ne su yawwa ko. To shi yasa za mu ci mun baro hadisin Huzaifa a baya da Annabi ta'arifu minhu wa tunkir. Shi yasa zaka ga wasu maganganun in ya kawo cikin diwani, in yana yaban Annabi, in aka taho tiryan tiryan sai kaga ai magana ce da ta dace da hankali da ilimi. Amma in ya saki layi, to in ba ka sani ba, ba za ka gane ya saki layi ba. Yanzu da ya fara a ciki cewa ike uritu bi khairil khalqi khaira mara'i nafa shakka wal aswa wa kullu mara'i wa hayyada shauqi wal mahabbata waddana wa arraqani idna ma ahlu khiba'i yu'annisuni tirsi wa niqsi wa laqla'i jiharan wa qalbi unsuhu bi shifa'i Muhammadu khairul alamin ko Muhammadu muqtaril ilahi nabiyuhu. Kaga duk waɗannan ya ce Annabi Muhammad zaɓen an Allah ne kuma annabinsa ne. Muhammadu muqtarul ilahi nabiyuhu alaihi atat ayatuhu bi sana'i falam akfu ghayr al-mustafa lastu taliyan. Kaga ya ce maka ba zai taba bin wani wanda ba Annabi Muhammad ba. Sannan lastu taliyan, ba na karanta wani littafi siwa zikirihi, in ba Qur'anin da Annabi ya zo da shi daga gurin Allah ba. Kufful malama mala'i, ya ku masu zargina ku kame ku daina zargina. Sai ya ce halid dinu, ai ba wani abu ba ne addini ghairu dhikri, in ba alqur'anin da Annabi ya zo da shi daga gurin Allah ba, wa sunnatul lati, da kuma sunnar wannan da anil Mustafa sahat, daga Annabi wacce ta inganta. Sai ce fatilka dawa'i, wannan shine magani na. Lala wannan magana ce mai kyau ko ba magana bace mai kyau? Eh, ya ce ba wani abu ba ne addini face Qur'ani da sunnar Annabi, kuma sunnar wacce ta inganta. Sannan ya faɗa a baya ce falam akfu, ba na bin gairar Mustafa, wani wanda ba annabin zaɓi ba, lastu taliyan, ba na karanta wani littafi suwa zikirihi, in ba Ƙur'anin da Annabi ya zo da shi daga gurin Allah ba. Shi yasa ya ce kufful malama mala'i. Sai ya ce a nasba khilafin, yanzu dan Allah ya kamata a kafa saɓani baina Taha wa gairihi, tsakanin manzan Allah da wani, ana ce maka Annabi ya ce, kana cewa wani ya ce. Sai ya ce yarahu labibun, duk mai hankali yana ganin gaira aina ama'i, wannan shine ainihin makanta, ana ce maka Annabi ya ce, kana cewa wani ya ce. Da Allah wannan magana ce mai kyau ko ba magana ba ce mai kyau? Magana ce mai kyau. Sai ya ce aya nasu, ya ku mutane, khallul hazla, dan Allah ku bakkace na ce da maganganun banza, waqfu Muhammadan, ku dawo ku bi Annabi Muhammad. Dala ba magana ba ce mai kyau? Ya ce wa illa, in ba haka ba, tarauni dahara jadda bara'i, za ku ganni kowane zamani ba ni ba ku ba ku ba ni. Ba magana ba ce mai kyau? Sai ya ce Muhammadu khairul alamin, Muhammadu rasulun aminun zu sanan wa sana'i. Kaga Annabi Muhammad dan sako ne na ubangijin talakai, sannan rasulu aminu zu sanan wa sana'i, ma'abucin haske da ɗaukaka, fasihun baligun, yantiqu laysa yantiqu an hawa bal al wahyi wat tanzil wahyi sama'i. Manzo Allah fasihun ne, baligun, laysa yantiqu an hawa, bai magana ta san zuciya, balil wahyi wat tanzili wahayi sama. In kaga ya faɗi magana, wahayi ne saukake daga wajen wa. Sai ce alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fa nahajun yuna'u dhikr nahju shaqa'i. Wa in qulta, in kati hal zal wird nahju Muhammadin, aqulu na'am wurdi lilayli safa'i. Sai ce famal wurdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli ala al muqtar khayra wara'i. Sai ce fama fihi dhikru shaykh aw dhikru ghairihi.
Duk zikirin da yake akwai ambatan mai shehi ko wani shehi, fa wurdi lida'il abda ainu hama'i. To da ya fa gama wa'annan maganganun ne fa sai ya zo kuma yi wannan magana. Da haka daga ƙarshe bayan ya faɗi wa'annan maganganun cewa wa min hasadin jaru alayya wa innani ubarrizu aqrani awana sibai, to shine kuma izo i faɗi wa'annan maganganun cewa buɗin su ya cika. To bai tike magana ba sai da ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan. Duk wani mutum da ya taso daga gabacin duniya ko yammacin duniya ila makkata, inda zai tafi Makka, illa li shammi shaza'i, ya je ne zai je shako kanshin shehi ya dawo. A sai ce kana mamaki, walimla, dan me ku abun ba zai zama haka ba? In mutum ya taso daga gabas ɗin duniya ko yamma, abin da ya kashe shine je ishaqo kanshin shehi Ibrahim ya dawo. Sai cewa ainul yawma ainu Muhammadin, a yau ni ne ainihin Annabi Muhammad din ma, saboda sarasin ruhu fi haikali wa riwa'i, duk sirrin jikin Annabi yayi tafiya ya dawo jikina. Wata magana zaka je yana cewa law sawwaruni fil haqiqati lam yaru suwa shaksa mahbubin bihi na tamattau. Wai masu hoto lokacin da suka ɗauki hoto, da sun ɗauki hoton da kyau, wala ana dubawa jikin hoton, hoton shi fa ya ce ba wanda za a gani, Annabi za a gani a jikin hoton. An fahimta ai. Da zama da aka wani abin da aka ga maganganu ne masu kyau, wata magana kuma sai ka ga ta ci karo da addini, ba yadda za a yi. Yanzu ku kalli turka-turkar da aka yi ta yi kwanan nan. Ana cikin turka-turka wani kawai ya fito ya ce da ka ci karo da lailatul qadari gara ka yi, gara ka ga fuska, gara ka ga fuskar shi Ibrahim. Ganin fuskar sa ya fi ganin lailatul qadari sau 1000. Eh, ina ce kuma wannan guluwin daga kan Annabi suka fara, daga nan sai aka gangaro sai aka rabawa shehinai muƙamin. Allah ya sa mu dace. In ba Allah ya taimake ka ka fahimci sunna akan fahimtar magabata na farko ba, ita ce magana Malam Bakar Gumi kullum da yake faɗa hayyabar duniya, ya ce karatun hadisi da aiki da shi shi kaɗai ne zama lafiya gawa. Ya ce ba a gane ƙur'ani da hadisi sai akan fahimtar me, sai ya ja ayar wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ayyan kana da kowane suna ka kira su kanka bai cutar da mu. Kawai abin da ake so kana musulmi kai iltizami da Qur'ani da sunna akan fahimtar wa'ancan mutanen kirkin na farko. Ina fata an gane. To wannan shine ma'anan fatahi din. Yace wa sami'tuhu at-Tijani yaqulu yawman idza fataha Allahu ala ashabi, in Allah ya yi fatahi akan sahabbaina, falladhi yajlisu minhum fil balad, wanda yake zama a cikin su a cikin gari, alladhi ana fihi, wanda nake ciki, ya khafu ala nafsihi min al-halak, yana ji wa kansa tsoron halaka. Fa qala lahu ba'du ashabihi minka aw min Allah, to halaka daga gurinka ko daga gurin Allah? Fa ajabahu bi qawlihi min Allah ta'ala, sai ya amsa ya ce a halaka daga gurin Allah, min gairi ikhtiyarin minni, ni ma ba tare da zabi daga gurina ba. Wannan yana cikin wancan abin da ya gabata, shine wannan ainihin wato littafin Aljami'u lijirul ulumil fa'ida, shine almarji isabi kenan. Kaga a mujalladi na 1 shafi na 11 da shafi na 12, warada fi kashfil hijab amman talaqa ma ash-shaykh Tijjani min al-ashab, a shafi na 152. يقول الشيخ إبراهيم إنياس قال الشيخ التجاني إذا فتح الله على أصحابي، إن الله يفتحي صحابينا، فالذي يجلس منهم عندي في البلد، wanda zai zauna daga cikinsu a wajena a cikin gari, alladhi ana fihi, wanda nake ciki, ya khafu ala nafsihi min alhalaki, yana ji wa kansa tsoron halaka. Wannan ya cikin wato shi kuma wato Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatmi Abil Abbasi na Shishu Inyas a shafi na 20 da ainihin wato 8. Ya kula Ahmad Sukair an mu'allifil Jami, wancan littafin kenan, wa huwa ahadul maftuhi alaihim, yana daga cikin wanda aka yi masa buɗi bi hadhihi tariqatil muhammadiyya, da wannan ɗariƙa muhammadiyya. Kuna ganiya?
Fi qaidi hayati sayyidina, a lokacin rayuwar shugabanmu. Walidhalika amarahu at-Tijani bis safar min al-balad alladhi huwa fiha. Dawoda haka ne tunda aka yi masa fatahi, sai Shehu Tijjani ya ce to yanzu abin da za a yi, ya fita ya bar garin ya koma wani gari tunda an masa fatahi. An fahimta yi? To don haka lidhalika kharaja min Fas, daga wannan ne ya fita daga Fas, mutawajjihan, yana mai fuskanta, ila Sahara, zuwa Sahara, wastawtana hunaka, ya zauna a can, hatta tuwfiya, har sai da irasu. Wa mata qabla Tijjani bi 6 sanawatin, ya rasu kafin Shehu Tijjani ya rasu da shekara ainihin wato 6. Shine Malam Habibu yake cewa hunaka su'alu, akwai tambaya: Limadha kana Ahmad Tijjani la yajlisu ma ashabihi fi baladin wahidin? Me yasa Shehu Tijjani bai zama a gari ɗaya da ɗaliban shi ba da an fataha Allahu alaihi, bayan su ma an musu fatahi? A haka da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma ashabihi kiram? Haka annabi ya rayu tare da sahabbai, ko kullum in ba maslaha ta da'awa ba a tashi wani a ce je ka karantar guri kaza, kowa yana son zama da sahabbai. A karatun mata ɗazu mun karanta kissa Abu Talha da matarsa Ummu Sulaimi, lokacin da ta ɗauki ciki an kusan shigowa Madina, naƙuda ibige ta. Ayirin da annabi yake tare da shi ya yunƙura zai tashi. In ya ce zai bi annabi ya bar matarsa, in kuma ya batta, in kuma ya ce zai tsaya ya kula da ita, ga naƙuda ya bige ta, a samu matsala. Sanda annabi ya ce a tashi, abin da ya ce shine: Allah, ka san babu abin da yake birge ni irin a ce in shiga tare da annabinka in fita tare da shi. Ya ce gashi kuma halin da nake ciki yanzu. Kenan daga cikin abin da zai dame shi yanzu, kun ga tafiya ce fa an kusan shigowa Madina, amma yana ganin saboda ya saba shiga da annabi da dawowa, a ce yau ba za su ƙara sa Madina ba tare da annabi, yana ganin akwai matsala. Shi yasa Ummu Sulaimin tana cewa lokacin da ya faɗa haka, yana faɗar haka, sai ta ji zafin da take ji na naƙuda an ɗauke mata kawai. Sai ta ce kawai ya tashi su ci gaba da tafiya. Haka aka ƙara so Madina. Shi yasa kaga sun samu damammaki na addu'o'i da dama wanda annabi ya ba da tabbacin cewa su nema Allah zai roƙa Allah ya musu abin da kawai suke roƙa, cewa annabi ya roƙan musu kusanci da shi a aljanna. Abin da suke roƙa kenan. Wanda mu yanzu aka samu wannan dama, yanzu kowa kaya zai roƙa yanzu, ka gani, kowa kuɗi zai roƙa. Alfasalin salisu, fasali na uku: halli aqwalil mashayikh gumudun? Shin maganganun shehunan nan suna da wani irin zurfi da rikicin da wasu ilahatin da islahin da la ya'rifuha, ba wanda ke saninta, wala ya fahamuha illa al mashayikh wal awliya, sai shehunnai da waliyai? Ana ganewa? Kakkumanta mafi yawancin waɗanda suke ahli sunna ne, musamman masu shekaru da tije, wasu sai da suka kai irin ƙololuwa ta ƙarshe a ɗariƙa sannan sunna ta bayyana suka yi riƙo ta, kamar Dr. Ahmad Bamba. Ai kaga lokacin yana da rai ya faɗa cewa su 'yan Tijjaniyan ƙarya suka ya ce duk wani batijjani da ke Kano ba wanda ya isa ya kalle shi ya ce bai san sufanci da ɗariƙa. Sun yadda cewa ya yi maganan ka ce bai san istilahatu ba, kaga bata mata so ba, saboda da yana ciki da shi ake yin komai. To sai ya zo ya bari. To za ka ga sanda kake ciki ba sa musu baka sani ba, amma in ka fita kai ne ka bari, sai a'a, ai suna da wani yaren da ba kowa ke ganewa ba. Shi yasa kullum nake ba ɗalibai shawara, nake cewa in kuna so daga cikin hanyoyin da za ku yi maganin mutanen nan, wala ku nemi tafsirin Shehu Ibrahim Inyass. Saboda yanzu ba na kawo baituka cikin diwani ba, suna iya cewa to ai wa'annan istilahatu ne, ba kowa ke gane diwani ba. In ka je ka kinkimo Jawahirul Ma'ani, za su ce ba kowa ke gane Jawahirul Ma'ani ba. Amma ba zai yiwu ba shehi ya rubuta tafsiri ko ya tafsiri da sautinsa a rubuta, ka ce shi kuma tafsiri wai bai yi dan kowa da kowa ya gane ba. Shi tafsiri an yi ne dan kowa da kowa ya. Kuma ka faɗa mana wani istilahi ne ke cikin tafsiri wanda ba a gane ba in an faɗa.
Babu. To shine yake faɗa, yake cewa ya ƙulu Ahmad Tijani, haƙiƙatul ilmi, shi haƙiƙanin ilimi, hiya malakatun, baiwa ce, ta hasulu fi shakhs, wannan take tabbata akan mutum, bi hasbi istiqra'ihi, gwargwadon yadda yake karatu da bibiya, li dawabit ilmi, ga ka'idoji na ilimi, wa qawaninihi, da kuma dokoki na ilimi din. Kowane fanni na ilimi in ka ga baka san shi ba, to baka kalance shi ba, baka bibiye shi ba. Shine dalilin da zai sa ba za ka yi ba, ba za ka san shi ba. Ya ƙadiru bi sababiha, zai iya da sababin wannan, an yadfa a jami'a wujuhul ishkali, ya tunkuɗe dukkan fuskoki na ishkali, wa talbisi, da kuma rikici, an zalikal ilmi, akan wannan ilimin. Ko kuwa in ka ga ka ɗauko matsalar ilimin hadisi kana tattauna ta, to abin da zai sa ka shige ta ka tattauna ta baka sani ba, dama tun farko baka nemi asasin ilimin ba, shi yasa sai ka shiga ciki baka san istilahatin su ba, naka ba za ka gane me ake me. Amma idan ka koya ka iya, waye zai ce kuma kana magana akan abin da baka sani ba? Babu. Wannan yayi ta cikin Aljami'u Lidurar Ulum Fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktub, a mujalladi na 2, shafi na 830 da 49. Ya ƙula Aliyu Harazimi yasifu shekhahu At-Tijani. Aliyu Harazimi yana wasafa babban shehunsa, ya takallamu bi ibaratin nasi, yana magana da ibara ta mutane, aljariya, wacce take gudana, bainahum, tsakaninsu. Ma'ana yana magana da kalmomi tsakanin mutane wanda kowa ke ganewa. Wa yubayyinu lahum bi lisanihim, yana bayani da harshen da suke ganewa. Kuma kusan wannan shine dalilin da yasa kaga Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Shi yasa kaga malamai sun kasa uslubi na kitab waje uku: akwai uslub a kitabi, akwai adabi, akwai ilimi. Shi yasa na daga cikin kwarewar malami, ko a rubutu ne, bai zuwa ya je ya ɗauko gima-giman kalmomi ya zo ya sa a littafi wanda ba kowa ke ganewa ba. Duk kalma ɗaya biyu in ka matsa sai ka ɗauko mai kamus. A'a, ba a yin wannan. Shi yasa ka kalli rubuce-rubucen su Ibn Qayyim, su Ibn Kasir, su Ibn Taymiyya, in ba kama ta ba, duk zaka ga suna yin shi ne akan usulubul ilmi. An gane? Fa yafhamu anhu al-alim, da haka malami yana fahimtar me Shehu Tijjani yake faɗa, wal ummiyu, ko da kuma wanda bai iya karatu ma da rubutu ba, inda yana saurara yana gane me yake cewa, wal fatini wal gabi, da wanda yake da kaifin hankali da wawa. Wa yubayyinu lahum, yana musu bayanin maratib addini, matakai na addini, wa maqamatil yaqin, da kuma maqami nawa na yaqini. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi Kitabur Rimah, nuska al-Maktaba ash-Sha'biyya, al-babu salisu fi ilmihi wa ƙarami, babin da ke magana akan ilimin Shehu Tijjani da karamcinsa, al-fasl salisu fi dilalatihi ala Allah, a mujalladi na 1, shafi na 111. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabatul Buhus wad Dirasat, a mujalladi na 1, shafi na 48. Wa Jawahirul Ma'ani ta haqiqul Imam Ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi, mujalladi na 1, shafi na 133, bilafz, da lafazin wa yubayyinu lahum, yana bayani gare su, wa yubayyinu lahum, yana bayani gare su. Yaqulu Muhammad Marshi fi wasfi shaykhihi Ahmad Tijani, yana cewa ma aulaha ibaratahu, kai mai ikai fitowar filin kalmomin da yake amfani da su, wa ma ahsana isharatuhu, mai ikai kyakkyawan nunin da yake yi. Ma'ana yana so ya nuna maka abin da suke faɗa har a cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce ƙarya ne. Asalin maganarsa in yi kowa yana ganewa. Maganar wani ya zo ce maka a'a, ko wasu istilahatun da ba kowa ke ganewa ba. A wannan suna faɗa ne don su ba kansuwa kariya. Wannan ya zo cikin Aljami'u Lidurar Ulumul Fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktum, a mujalladi ne 1, shafi na 850. To shine sai ya ce wa yaqulu Muhammad Murshi an nuskatul Jami, yana faɗa dangane da kwafin wannan littafin, ya ce wa hada awanu shuru'i, wannan lokaci yayi na shiga fi kitabatiha, wajen rubuta ta. Wallahu almusta'an, Allah shi muke neman taimakon sa, mubtadi'an bil ayati, Dan fara da ayoyi ala tartibi suwari, akan tsarin yadda surorin Alqur'ani suke, iktida'an bil kitabil aziz, saboda koyi da littafin Allah, liyashula ala naziri, dan yayi sauƙi akan mai bincike, mutala'atuha, leƙa wannan littafin, wa yab'udu tashattutul fikr, sannan ya nisanta watsewar tunani, inda muna walatiha, lokacin da mutum ya ɗauki wannan littafin zai karanta. Wannan yana cikin wannan littafin Addurar ɗin nan a mujalladi na 2, shafi na 460 da ainihin wato uku. Wa mimma sabaqa, daga wannan abin da ya gabata ne, raddun sarihun, akwai raddi a bayyane, ala man yaqulu, akan wanda zai ce maka kalamul mashayikh wal awliya, maganganun shehunai da waliyai, la ya'rifuhu wa la yafhamuhu illa al mashayikh aw al awliya. Ku duba ku gani, da na matsayi yan Shi'a a wasu gurare da suka kai suka rasa yadda za su yi, su ma abin da suka dawo suna faɗa kenan: wai ba ni da iko, ya zan je in ɗauko littattafansu ina kafa hujja da su bayan ni ba ɗan Shi'a ba ne? Waye su littattafansu na Shi'a ba kowa ke ganewa ba. Na ce to ku kuma littattafanmu na sunna, sai kawai mutum ije ya karanta, sai ya ɗauko ya zo yana kafa hujja da su. Akwai wanda suke mun tutiya wai su da ahalus sunna ne, saboda haka suka gane. Na ce wala baka gane sunna ba. Duk wanda ya gane sunna ya batta, na rantse maka da Allah sai dai hawa. Da shi kuma son zuciya, wani ko addinin Musulunci ya gane gaskiya ne, son zuciya na sa ya bar shi. Ba haka ba ne? Na ce kuma ku da kuke cewa ku ahalin sunna ne, na ce duk a cikin ku yanzu tambaya ɗaya kawai zan muku don mu gane cewa sunnar ada da kuke dakama da ita shiga sojan gona kuka ko da gaske kun gane ta. Haka na ce musu. Na ce kuma duk wanda ya shirya in yana karatu ya zo zan mai tambaya ta kai tsaye don mu gane cewa da gaske da ka gane sunna ka batta. Amma wallahi ba yadda za a yi mutum ya gane sunna ya batta, wallahi sai dai in hawa ta shiga. To shi kuma wannan hawa ma yana sa ma mutum ya koma ya bauta ma son zuciyarsa. Wannan ba yadda za ka yi. Shi yasa muka ce galibin mutane da in sun yi laifi sai kowa ya makale ya ce shedan ne. Muka ce shi shedan da Allah ya ce wa Annabi Adamu sujjada ya ce ba zai ma, shi kuma lokacin wani shedan ne ya sa shi? Hawa ce, son zuciya ne ko kuwa? Ke yasa Ibn Qayyim ya ce ba a taba bauta ma wani abu ba irin son zuciya, wala ya fahamuhu illa al-mashayikh. Sai na ce musu kai abin da za ku yi, in na kawo abu a littafin ku, in abun ba daidai ba ne, ku zo ku ce ba daidai ba ne. Ai ku ba na tuhuma ku in kun kawo abu in ce ba ku karanta ba a sunna, ku ba ahli sunna ba ne, dan me za ku ɗauki littafin? Kawai zuwa nake in rushe abin in ce ba daidai ba ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Saboda haka wannan dabarar da kuka fito da ita yaji kuka ji, ke za kuka fara faɗa cewa an ɗauko littattafan ku, mutum ba ɗan Shi'a ba, in ba ɗan Shi'a ba ba wanda zai gane littattafan ku. Haka suke wannan barazana, kuma ba gaskiya ba ne. Almuslimuna fahimu kalama rabbil alamina. Musulmai Allah ya saukar da Qur'ani, an karanta sun gane, subhanahu wata'ala, alladhi huwa khaliqu kulli shay'in, wanda shi Allah shi ya halicci kowa da kowa. Duk wanda ka gani a sama da ƙasa, alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala alaƙa ce shi Allah shi alkhaliqu ne, duk wanda ba shi ba kuma almakhluqu ne, halitta shi aka yi. To dole sai ka bambance, ka ware alaƙa tsakanin alkhaliqu da almakhluqu, ko kuwa? To amma fa maganar wanda ya halitta ya samar da buƙatar ta ɗauki nauyin kulawa da ita ana ganewa, saboda an yi bayani ko. Wa fahimu kalama rasulihi, kuma mutane sun fahimci maganganun manzon Allah. Wa fahimu kalama sahabatil kiram, sahabbai an fahimci maganganunsu. Wa fahimu kalama tabi'ina wa man tabi'ahu, kuma an fahimci maganganun tabi'ai da waɗanda suka biyo ma. Wa min babil aula, abin da yafi cancanta an ya fahimu kalama ghairihi shine a gane maganganun waɗanda suka zo bayan sahabbai da tabi'ai, matuƙar maganganun suna da alaƙa da addini. Mimman huwa dunahu, akan wanda ke ƙasansu. Ya ƙuli Sheikh Ibrahim Inyas, Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa, wanda gashi nan ya faɗa, ice sabaqa tarjamatu Inyas fi tanbih ulil albab, a wancan littafin da malam yi akan aqidu guda 333 ya yi tarjamar sa. Yace wa min khasiyati tariqil qaumi, Daga cikin abin da ɗariƙan mutanen take ɓanta da shi, annas sadiqa, mutumin da yake sadiki, duk irin waɗannan kalmomin fa zaka suna da ma'anar da suke ba su ba. Min al-muridina, daga cikin muridai, idan dakala tariqatahum, in ya shiga ɗariƙar sufaye, ya arifu jami'a mastalahu alaihi bil khasiyya. Muridi da ya shigo ɗariƙar ta, duk wani istilahin da ɗariƙar ta ƙunsa yana sani. Min awwali qadamin, daga farkon kafa ya da'uhu da zai dora fi tariqihim, a farko a cikin ɗariƙar su, hatta ka annahu alwadi'u lidhalika listilahi, kai ka ce ba shi ya dora wa'annan istilaha din. Walaysa dhalika li ghairi sadiqina, to wannan bai faruwa an ba ga waɗanda suke siddiƙai ba. To ba siddiƙi da ka sani da waccan ma'anar ba na martaba daga annabawa sai shi kaza sai kaza sai wa sai siddiƙi. Wannan ya zo cikin Tadhil Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, wanda ya kawo a shafi na 249. Albabur rabi ma yaqulu Ahmad Tijani an aqidati wahdatul wujud. Mai Shehu Ahmad Tijani ya faɗa dangane da aqidar wahdatul wujudi, ba tana cikin yanzu aqidun da ake ta rigima akan su ba kenan. So duk irin waɗannan aqidun yanzu sa littafi a karantar da mutane tiryan tiryan shi ke maganin matsala, ba hayaniya da rigima ba. Shi yasa daga cikin mutanen da za mu juyo kansu akwai 'yan ƙalaƙato. Dan yanzu suna daga cikin mutanen da wasu ɓangarori ahli sunna ba su damu da su ba, sun bar su. Kuma yanzu bayyana saha ta social media ta sa suna nan suna ribantar wawayen da dama suna da kasala, ba karatu suke so ba. Ko kuwa ya ji ya nemi fassarar tarjaman Malam Abubakar Gumi na Hausa, daga nan kawai iya nan duk wata ƙawa'in na ilimi ba zai nema ba. Ya iya fassarar Ƙur'ani shikenan, sai ya ja shikenan, daga nan kawai sai ya zama malami, babu ƙa'ida tawa ta malantan. Amma ni in na tashi a kabira mujrimi hazan tafi kansu, ba wayannan yan ƙananan ba, ina ruwana da su? Eh, ta bakin ƙala rawi ya ce ai sai manya ni. Eh, saboda haka wallahi dole ne sai mun dawo kan shubuhohinsu, mun ba su lokaci wajen ba da amsa a kansu da izinin Allah. Shi wannan na Katsinan nan ba kwanan nan ya zo ya yi wata ƙarya ba, ya je ya ɗauko wani hadisi a Bukhari ya nuna cewa ya ga annabi nan an kawo mai wata mata ya taɓa ta, har sai da na ga wata Kirista ta ɗauko bidiyon tana kafa hujja da shi cewa gashi an kawo ma annabin musulmi wata mata, wanda kuma cin amana ya kuma na faɗa na ce ƙarya yake, maƙaryaci ne, ba haka hadisin yake ba. Mata ce inda ya duba hadisin gaba, auren matar annabi ne, har yana cewa wai a fassara mai wace aya Qur'ani yake fassara. Na ce kai jahili ne. Abinda hadisin yake nuna, ayar da ke cikin Suratul Ahzab, cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin. Ayar hadisin da yake fassara ayar kenan. Ai annabi ya auri mata, ta taho kafin alaka na aure ya shiga, yayi ƙoƙarin ya kai kanta, ta nuna cewa ita yar gidan masu mulki ce, bai yiwa ta miƙa kanta zuwa ga wanda ba mai mulki ba, zai taɓa ta, ta ce a'udhu billahi minka. Annabi ya ce kin nemi tsarin Allah da wanda ya kamata a nemi tsari da shi, yayi mata ihsani ya rabu da ita, shikenan fa. Amma wannan makarecin ya zo ya fassara hadisi kawai ga annabi, ya yi kalmomin ma da ke cikin hadisin, ya yi jahilci, bai ma san ma'anan kalmomin ba, ya fassara kalman asuqa da kasuwa, kuma ba kasuwa take nufi ba. Ya fassara kalman hibi, bai san me ma'anan hibi ba. To irin wayannan fa su ne fa wayanda wasu suka zo suka ɗauko suka naɗa su wai malamai ne ba, saboda kawai suna jin haushin hadisan manzon Allah. To ko da ƙarya ko da fassara ta ƙarya sai sun rusa Bukhari, sai sun rusa Muslim. Ina zai yi? Ka gani? Ma yaquluhu Ahmad Tijani an aqidati wahdatul wujudi, aqidar kuwa Allah ko kuwa ba tana cikin aqidun da suke ta korewa ba, cewa ba ta da alaka da wayannan ɗariƙo. At-tadhkiru, tunatarwa. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum, kakkubi ƙananan hanyoyi sai ya raba ku da wannan tafarkin nawa. Akwai asali da ake kawo ƙarƙashin fassara wannan ayar, amma dai bincike ya nuna cewa gaskiyar magana wannan asarin da ake jingina shi Zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud cewa wannan asarin bai inganta ba, wanda yake cewa man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake so ya kalli wasiyar annabi allati alaiha khatamahu, wanda annabi ya buga wasiyarsa a kansa ya koma zuwa ga Allah, to ya karanta wa'annan ayoyin shine qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi. To wannan asarin bai inganta ba, tare da cewa wasiya din Allah subhanahu wa ta'ala to a ciki ne kun ga da Allah ya kawo wasiyoyi har guda nawa? Har guda uku ko? Ya ce ƙul, ka ce masa ta'alau, ku zo, atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum alaikum, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a kanku. Shine abu na farko, Allah tushriku bihi shay'an, kakku shirka dawa da Allah, kakku hada Allah da kowa. Sannan wa bil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba a kyautata musu. Shi yasa yana cikin abin da zaka fa'idantu da shi bambanci tsakanin kalman al'abu a ƙur'ani da alwalidu. Ita kalman al'abu tana ɗaukan uba mubashar da wani uba, amma kalman alwalidu ba ta ɗaukan wata ma'ana sai uba mubasharatan. Shi yasa Allah sai ce wa bil walidaini ihsana. Sannan wala taqtulu auladakum, kakku kashe ƴaƴanku, min imlaqin, saboda talauci. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahu, mu ne muke azarta su da kuma ku. Wancan na cikin suratul Isra'i, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum, ko nahnu narzuquhum wa iyyakum. Nan kuma nahnu narzuqukum wa iyyahum, nan nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne muke azarta ku da su. To da talaucin da yake alwaƙi wanda ya auku ana fama da shi yanzu, da almutawaqqi wanda ake jin tsoron nan gaba zai auku bai auku ba, duka Allah ya hana saboda shi kada a kashe 'ya'ya ko. Sannan Allah yake cewa wala taqtulun nafsal lati wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma badan. Wai waye da Allah yake kiran nan ne? Kaga matsalar mushkilan mutane kenan. Eh, me kiran WhatsApp ne? To ko kiran menene, in ka kira so ɗaya, biyu, uku, kaga an yi rejecting. Wasu mutane ba ruwan su, in buƙatar su ta taso, wallahi wani sai ya kira ka so 100 lokaci ɗaya. Ka kira ya danne, ba ruwan shi, dole sai ka yanke ko me shi ka ɗauki wayin shi. Akan wannan fa Bakar ibn Abi har littafi ya rubuta fa Adabul Hatif, akan adabu na waya. Eh, sannan wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, kada a kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta sai da dalili. Shine sai ce zalikum wasakum bihi, wannan wasiya Allah ke muku, la'allakum, dan ku kasance, ta'aqiluna, kuna da hankali. Ita ce wasiya ta farko ko. Sannan wala taqrabu malal yatimi, kada a kusanci dukiyar maraya, illa billati iya hasanu hatta ya baluga, sai idan za a kula da ita ne har lokacin da zai girma. Wa auful kaila, ku cika ma'auni, wal mizana, da sikeli, bil qisti. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba za mu dora wa rai ba a wajen cika sikeli da ma'aunin ka iya ƙoƙarin ka. Sannan wa idza qultum fa'adilu, idan za ku yi magana ku yi adalci, walau kana, ko da wanda yake maganar ko za a yi magana kuna da alaka ta kusanci da shi. Allah ya ce dalikum wasakum, sannan wa bi ahadillahi aufu, alƙawarin Allah ku cika. Sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Kun ga wasiya ta uku shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ga tafarki na nan madaidaici ku bi shi, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, la'allakum taqilun, la'allakum tadhakkarun, la'allakum tattaqun. Dan ku yi hankali, ku tuna, sannan kuma ku ji me, ku ji tsoron Allah. قد سبق حديث حذيفة أن رسول الله يخبر عن الشر الذي يأتي بعد الخير. يا gabata hadisin Huzaifa da muka kawo, manzo Allah ya bada labari dangane da sharrin da zai zo bayan alkhairi na musulunci ya zo. Qala, sai ya ce hum, Su ne mutanen da qaumin yastannuna bi ghairi sunnati. Ga al'umma nan da ka gansa musulmi ne, amma suna sunnantuwa da sunnar wani ba ta manzan Allah ba. Wa yahduna bi ghairi hadi, suna shiriwa da shirir wani ba shirir manzan Allah ba. Ta'arifu minhu wa tunkir. Wani abin zaka ga sun yi daidai, yayi kama da shari'a, wani abin da an yi kasan tabargaza ce. Wallahi ba yadda za a iya zama shine addinin manzan Allah. Sannan za a samu du'atun ala abwabi jahannam, masu kira a ina? A ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha qadafuhu fiha, wanda ya amsa sai su wulala shi cikin ta. Wa fi riwayatin limuslim wa sayaqumu fihim rijalun, wasu mazaje za su tsaya cikin al'umman nan, qulubuhum qulubu shayatin fi jismani insin, zukatan zukatan shedan amma a cikin jiki nawa? Na dan adam. Wa fi tariqin fa in tamut, in zaka mutu ya Hudhaifa, wa anta adin ala jazlin, kana riƙe da kututturin itace, khairul laka min an tattabi ahadan min, ya fi maka alheri akan ka bi ɗaya daga ciki. Qad wasafa annabi sallallahu haula'i du'ata bi annahum ta'rifu minhu wa tunkir. Annabi ya siffata wayannan du'atun da ka ce wani abin yayi daidai, wani abin ya ci karo da shari'a. Ai tara minhum ashiya, zaka ga wasu abubuwa muwafiqatan li shar'i, ta dace da shari'a, wa ashiya'a mukhalafatan lahu, wasu abubuwan da sun dace sun saba da shari'a. Ai ta'arifu minhu, zaka sani daga gurin su shine alkhairi wa sharri. Abu biyu za su hada, akwai alkhairi, akwai wa, akwai sharri. Shi yasa babu bid'ar da za a ci gabaki ɗaya min awwaliha ila me, a'a, kana iya samun wani abu na daidai a gurin mutane, to sai a ɗauki me, a yi matsuwasi da abin da yake ba na daidan ba, shikenan kawai. Alma'ana, ma'ana ita ce anna alma'ana ha'ula ilmazkuruna, wa'annan wa'inda aka ambata fil hadisi, a cikin hadisi, yasduru minhum, zai faru daga gurinsu, ma huwa ma'rufun fi shari'a, abin da yake sananne a shari'a, muwafiqun lahu, ya dace da ita. Wa yasduru minhum aidan ma huwa munkarun fi shari'i, zai faru daga gurinsu abin da ya dace da shari'a, mukhalifun lahu, ya saba ma mai shari'a. Bi iznillahi ta'ala sa'adhkuru fi ma sa'aktubuhu, da izinin Allah cikin abin da zan ambata wanda da sannan zan rubuta maka shi, ba'da al-aqwal allati sadarat min ha'ula'i al-mashayikh, sashen maganganun waɗannan shehunan Ahmad Tijani wa atba'ihi, Shehu Ahmad Tijani da mabiyansa, in jimalan Habibu Az-Zamfari, mimma huwa munkarun, akwai abin da yake munkari ne, mukhalifun li sunnatihi, ya saba wa sunnar Manzon Allah, wa hadihi alaihi salatu wa salam. Ya qulu alaihi salatu wa salam, annabi ya ce yastannuna bi ghairi sunnati, kaga za sunnantu da sunnar da ba tawa ba, wa yahduna bi ghairi hadi, ta'rifu minhu wa tunkir, shiriyar da ba tawa ba, wani abin za su yi ka san shi ya dace da shari'a, wani abin ya saba ma me. Du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadafuhu fiha. Thumma akhiran, sannan a ƙarshe, adhkuru ba'd al-aqwali, dan sambatan maka sashen maganganu, allati sadarat minhu, wacce ta faru daga gurin su, mimma huwa ma'rufun muwafiqun lish-shar'i, wanda yake sananne ne ya dace da shari'a, min al-kalam al-haqqi, na magana tawa, al-munaqid li aqaidihim al-batila, wanda kuma yana warware aqidar su tawa tabanna, li yata'ammal al-muslimuna, dan musulmi su lura, wa yata'akkadu, dan su tabbatar da bi anna ha'ula'il mashayikh, wa'annan shehunan, wa ashbahahum, da makamantansu, humul musharu ilaihim, su ne wa'anda ake nuni zuwa gare su, fi hadal khabar, cikin wannan hadisin, min rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa takunu hadhihi al-aqwal as-sahiha hujjatan alaihim, sai wa'annan maganganun ta zamanto hujja ce a kansu, wa ala atba'ihim fil ula, sannan da mabiyansu a farko. Allah ya faɗa ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ku tuna ranar da azzalimi zai kama hannunsa ina ci. Ba bahaushe yakan ce wa na siya ce yatsa ba saboda da na sani. Wallahi akwai wanda gobe alkiyama ba yatsa za su ci da ba, hannun za ka ga mutum yana ci saboda da na sani. Ya ƙulu, mutum zai ci, ya laita ni takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma a ce na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mutum zai ci ya wailata laitani, wayyo Allah kai co, lam attakhidh fulanan khalila, ina ma ban riƙi wani a matsayin shine babban masoyi ba. Laqad adallani an adh-dhikri ba'da ja'ani, gashi ya sa na bar littafin Allah bayan ga annabi kuma bayan da Qur'anin ya zo min. Allah sai ce wa kana shaytanu lil insani khazula. Dama shaydan haka yake tabar da wa, tabar da ainihin wato dan adam. Ana ganewa? To wannan aqida ta wahadatul wujudi da muryoyi da komai da bidiyo, wala di yadda wani zai yi ƙoƙari ya ƙaryata ya ce alaƙa aqida ce da ba su da alaƙa da ita, a'a, kai dai ana ta rufa rufa ana taɓa ɓoyewa. Shi yasa kullum nake faɗa nake cewa masu karantarwa dole su dinga yin haƙuri. An gane? Mutane ake so a ceta, kai da kake so ka ceci mutane ba zage-zage ba ne naka. An kai an fahimta ai? Yawwa, an yi amfani da jahilcin mutane an ɗibe su an tura su inda bai kamata a tura su ba. To da zaran wani ya zo, Allah ji kan Malam Jafar, ice mutum ne ka ƙure shi, ka ƙure uban shi, ka ƙure malamin shi, to idan bai yi zagi ya nan fasa ba, da Allah so kake ya haɗi zuciya ya mutu. Shi yasa za ku ga duk yadda wani zai fusata, duk in wani ma sun ga an yi zage-zage in sun bugu, sanda za su bugo zan ɗauki wani dariya zage kawai. Ni zan lallashi mutane ce da Allah a dinga yin haƙuri, a dinga yin haƙuri. To wasu suna so su biye ma wasu su koma a yi zage-zage. Wallahi daga ran da ko ga wani ya hau social media ya ɗuɗɗura ma duk wani malami da kuke ganin girmansa zagi, ku ci gaba da karantar da mutane, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. Kuna biye mai, to dama shi abin da yake so shine a daina karantarwa a koma zagi. To da kuma zagi yaushe ne mutane za su gane gaskiya? Inna sabba wa shatma la ya'jizu ayyi ahadin. Wala zagi ba zai gajiyar da kuwa, kullu insanin yastati an yasubba, kowa yana iya zagi dan bai da makaranta. Din Najeriya faɗa min inda aka buɗe wani kilas dan koyar da zagi. Ka taɓa gani? So duk yadda wani zai hau social media ya kutuntuma malaman ku zagi, ya ce wani ɗan iska ne, wani matsiyaci ne, wani fajiri ne, kar ku koma ku biye mai aita zage-zage. Wala aka koma ana zage-zage mutane ba za su gane gaskiya ba. A ci gaba da karantar da mutane kawai, shikenan kawai. An fahimta yi? Amma aka koma zage-zage yaushe za a gane gaskiya? An fahimta? To wannan maganan ita ce maganan wahadatul wujud. Da haka maganan wahadatul wujud na sha faɗa na ce ga wannan tafsirin na Sheikh Ibrahim Inyas, na bibiya sama da guri 15 a cikin tafsirin nan nashi, wallahi sai da ya tabbatar da wannan aƙida cewa kuwa Allah ne. Yanzu bari mu ga wannan a mujalladinsa na 4 kafin mu shiga a suratul ankabuti. Bari mu gani me yake faɗa a ciki. Shi yasa za ku ga su ma suna ta magana a ɓoye sirri, a ɓoye mai sirri, kar a faɗa. Abin da muka yi ta faɗa maganan tauhidi, muka ce ya kasu gida uku: uluhiyya da rububiyya da al'asma'u da me. Nan a shafi na 391 ya tabbatar da cewa ƙarƙashin wala'in sa'altahum shine al-kuffar man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, waye ya halicci sammai da ƙasai da kuma rana da wata, har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce fa anna tufakun, shine yusrafuna an tauhidi, ya kuke bari a karkatar da ku daga tauhidin Allah ba da iqrarihim bidhalika, bayan sun tabbatar da cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai. Kaga ai saboda mun sha faɗa cewa asalan Allah bai turo annabawa don su faɗa ma mutane akwai Allah ko babu. Shi yasa ai Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su waye abu kaza, wata amsa suke bayarwa? Allahu. Saboda dama sun san akwai wa. Abinda aka turo su faɗa musu shine a bauta ma Allah shi kadai, ka a haɗa shi da wa. To shine sai Allah ya ce inda zaka tambaye su man khalaqas samawati wal arda wa sakkara shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Su da kansu ba sa buƙatar ka ce musu Allah ne, sun san amsar shine waye. To sai ya ce fa anna tufakun, shine yusrafuna an tauhidi, ya kuke bari a kautar da ku wajen kadaita Allah ba da iqrarihim bidalika.
Sai ya ce al-kuffaru ma ja'ahum, su kafare bai zo musu ba, shine al-kufru ma ja'ahum, kafirci bai zo ma kafare ba, illa bi qawlihim in hadha illa basharun faqat, sai da maganar da aka aiko annabi suka ce ai annabi ba kowa ba ne, mutum ne. Sai ya ce kafaru bin nabi faqat wa qalu innahu la yastahiqu ar-risala li'annahu insanun kamislihim. Yace sun kafarta da annabi ne kawai saboda sun ce annabi bai cancanci risala ba, saboda mutum ne kamar su, ya akulu wa yashrabu wa yamshi fil aswaqi. Sai ya ce amma anna Allah huwa khaliqus samawati wal ard, amma Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, wa huwa alladhi sakhara shamsa wal qamara wa huwa alladhi yu'ti ar-rizqa wa yamna'u. Sai ya ce kullul kuffaru amanu bi hadha. In dai wannan shine tauhidi, Shehu Ibrahim ya ce to kafirai ma sun yarda da wannan. Kuna fahimta? Ba wannan ba shi ba ne maka ce tauhidin rububiyya? To yadda da wannan, ka yadda Allah ke azartawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza, bai sa ka zama musulmi. Ga Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce kullul kuffaru amanu bi hada, almu'minuna lam yazidu ala hadha. Sai ce ma fatahum illa al-imanu bin nabi faqat. Abin da yasa suka zama kafare, Allah ya aiko manzon Allah, sun ki yadda su imani da annabi. To maganar da nake so in kawo ta ƙarshe, ana nuna cewa lokaci yayi, ita ce maganar da i a nan a cikin Suratul Ankabuti, ƙarƙashin inna salata tanha anil fashai wal munkar, da ya zo yana magana akan abin da ya shafi zikiri, yake cewa idan zikirullahi akbaru min zikiril abdi, Allah ya ambaci bawa ya fi girma sama da bawa ya ambaci Allah. Wa zikirullahi lil abdi huwa sabab, amma kuma sababin da zai sa kai Allah ya ambace ka sai in kai ka ambaci Allah, tunda ya ce faskuruni azkurkum ku, idan ka ambaci Allah shi kuma Allah sai ya yi mai sai ya ambace ka. Fi zikril abdi lillahi ma yumkin anna al abda yadhkuru Allah illa kana madhkuran inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ba zai yi ba Allah ya bawa ya ambaci Allah a ƙasa face sai Allah ya ambace shi. Sai ya ce wa adna maratibuz zikir, mafi kankantan matakai na zikiri shine zikirul lisani, shine ambatan Allah da harshe. Fa idan istamarra ala zalik ala dhikri bil lisani, idan ka ci gaba da ambatan Allah zikiri da harshe, sai ya ce wasala ila zikiri, to zaka kai ta hanyar zikiri ma at-tafakkur bil qalbi, zaka koma tunani da zuciya. Wa idan istamarra ala zalika, in ka ci gaba da tunani da zuciya, wasala ila dhikri ma al ghaibati amma siwahu, zaka kai zuwa ga zikiri tare da gaiba da wani Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa idan istamarra ala zalika wasala ila halatin, in ka ci gaba da zikiri zaka kai wani hali wanda ya kuna zikiru wa zakiru wal madhkuru wahidu, da zikirin da wanda ake wa zikirin da kai mai zikirin duk kun zama ɗaya. Haka shi Ibrahim yanzu faɗa ga maganar nan cikin Suratul Ankabuti, kuma a je a duba ga ta a shafi na 381. Sai ya ce fa hunaka tajid anna zikrallahi akbaru, to lokacin ne zaka samu ambatan Allah ya fi girma. To shine muka ce in larabcin ne ba mu gane ba me yake nufi da cewa wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin, in ka ci gaba da zikiri zaka kai matakin da ya kuna zikiru wa zakiru wal madhkuru wahidan, da zikirin da kai mai zikirin da Allah da ake wa zikirin duk kun zama ɗaya. Sai ya faɗa mana. Yasa na ce muku in kuna so ku yi maganin su, to billahi lazi ku dawo tafsirin shi. Yanzu ya kaga wannan ba za ka ce mana istilahi ne na sufaye ba a gane ba ku. In ka ce ba a gane ba, to kai da ka gane zo i mana bayani me yake nufi da zikirin da Allah da ake wa zikirin da kai mai zikirin duk kun zama ɗaya. Zo i mana bayani ɗan masani, shikenan sai mu jira ka kai bayani. An fahimta yi? To kuma irin wayannan guraren fa da ya faɗa, na faɗa na ce sun fi guri 15 a cikin tafsirin nan nashi, ba guri ɗaya ma wanda ya tabbatar. So shi yasa kuma tare da haka duk wanda ke bibiyar karatun mu bidabti ba mu taɓa ayyana ba muka ce Shehu Ibrahim Inyass kafiri ne, sai dai mu ce wannan aƙida ba musulunci ba ce, amma cewa wani kafiri ne to wannan kan muna taka ɗanɗan.
Ko kuwa ba mu taɓa faɗa ba, sai dai mu ce aƙida kaza ba musulunci ba ce, kafirci ce. Amma bi ta'ayini mu ce na kafiri ne, ba ma yi. An fahimta ai? Ba ma yi. Shi yasa kwanaki wasu kalmomi da na faɗa suka yi ma wasu nauyi a cikinsu, na ce akwai malamai guda biyu a muƙabilin abin da suka faɗa ne na ba da amsa. Domin akwai wanda a cikinsu ice ma Shekul Islam bin Taimiyya kafiri, a cikinsu akwai wanda ice ma Shekul Islam bin Taimiyya a ɗagutul awwal. Na ce to ku auna maganganun da suka faɗa akan Ibn Taimiyya tare da ba tsarin Inyas ba ne ta fuskar shekaru da karatu. Duk rigimar nan da suke akan Shehu Ibrahim Inyass, in ka tattara abin da ya rubuta na ilimi, bai fi wuce littafi ɗaya da Shekul Islam bin Taimiyya rubuta ba. Ku duba ku gani, ɗaliban Ibn Taimiyya a duniya ba tsarin ɗaliban Shehu Ibrahim Inyass ba ne, shekaru bai haɗa su ba. Wannan ya rasu hijira 700, wannan kuma sa'an Malam Abubakar Gumi ne, ko da ya girme da shekaru ta ɗin Rabiɗatul Alamin Islami ta haɗa su. Ko to ina haɗi yake? Amma tare da haka wani cikin su ce Shekul Islamu bin Taimiyya kafiri ne, arni ne, kuma babba ne. Wani ya zo ya rubuta ya ce Ibnu Taimiyya ad-dagutul awwal ne. Sai na ce to maganganun da kuka ga ya faɗa, ni inda ma a ce zan rama ne bi misli ma ta da alaikum, to su ma ya kamata in ci musu in yi amfani da irin alfatsin da suka amfani da shi. Amma ban yi ba, ni ban ce kafiri ba ne, ba mu taɓa faɗa ba, kuma mu taɓa cewa a'a, sai dai in karatu ya zo mu yi bayani kamar yadda muka yi bayani yanzu. Saboda wanda ya ce ba a gane ba, to ga tafsirin nan a mujalladi na 4, Suratul Ankabuti, shafi 381, muna jiran wanda zai mana bayani. Yawwa, wannan shine kawai. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. A wa bihadal qadri kifaya. Darasi na nawa muka tsaya? 11 za a tashi ku. Wa bihadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.